Word and sentences. In aka ce words, ana nufin kalmomi, and da sentences shine jimloli. Ita words shine kalmomi. Daman na faɗa a darussukanmu na baya cewar ba a cewa word. Ita ward ana rubuta ta ne da A, kuma tana nufin mazaɓa. So na ɗaya, number one, aka ce literate shine mai ilimi, daidai yake da ka ce educated, shi ma yana nufin mai ilimi. Then na biyu, illiterate shine maras ilimi ɗin, shi ma daidai yake da ka ce uneducated, shi ma yana nufin mara ilimi, wato jahili kenan. Sai na uku, mad shine mahaukaci, wannan da A, mad ma'ana mahaukaci. Za ka iya cewa insane, shi ma yana nufin mahaukaci, ko kuma ka ce senseless, shi ma yana nufin mahaukaci. Nan gun kar ka ce less, a'a, less, senseless ma'ana mara hankali. Sai na huɗu, king shine sarki, ko kuma ka ce queen, ma'ana queen shi kuma sarauniya. Sai kuma akwai kalmar prince, tana nufin ɗan sarki. Akwai kuma princess, ita kuma tana nufin 'yar sarki, ma'ana namiji ɗan sarki shi ake cewa prince, mace 'yar sarki ita ake cewa princess. Then sai kuma namba ta biyar, akwai thief, shine ɓarawo, ma'ana kada ka ce tip, ba a cewa tip, sai dai ka ce thief with sound. Sai kuma arm robber, shi kuma ɗan fashi da makami shine arm robber. Asalin arm shine makamin, to fashi da makamin shine sai a ce arm robber, ma'ana mai yin fashi da makami. Shi kuma fashi da makamin sai a ce arm robbery. Bambancin nan arm robber, nan kuma arm robbery shine fashi da makamin. Sai kuma stealing, ma'ana shi kuma shine sata. So waɗannan su ne kalmomin da suka fito a cikin wannan darasi namu. Amma mun ɗauki wasu mun yi sentence, kuma sai ku yi sentence da sauran, sai ku tura mana ta comment mu gani. Ma'ana dai na ɗaya, the man is literate, mutumin mai ilimi ne. Daidai yake da ka ce the man is uneducated, ma'ana mutum mai ilimi ne, mutumin mai ilimi ne. Nan yana da two pronunciations, za ka iya cewa educated, za kuma ka iya cewa educated with J sound. Educated ma'ana mai ilimi ne. Sai na biyu, the woman is an illiterate, ma'ana matar, ma'ana illiterate maras ilimi ce, ma'ana jahila ce. Daidai ke da ka ce the woman is an uneducated, ma'ana matar jahila ce, ma'ana daidai ke da illiterate da kuma uneducated. So wannan shine darasin namu na yau. Ga kuma waɗanda suke so za su bi mu ta ma'ana makarantar mu ta online WhatsApp, ga a nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234 80 39 44 89 74. I'm saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.